Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na labaran ƙirƙira wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Kuskure Ɗaya Tak, wadda Asma'u Muhammad Inuwa wato Husna ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda mai labarin take cewa alaƙata da Uncle kuwa babu abin da ya ja baya sai ma gaba da ya yi. Kwanaki ya ce min rashin biyan su albashi ne ya sa baya bani kuɗi na yi masa girki. Sai kuma gashi an biya su ɗin amma bai tunkare ni da batun yi masa girkin ba. Na dai fahimci cewa baya son kuɗinsa yana taɓuwa ne kawai. Ko kaɗan, amma kuma hakan bai dame ni ba, don shi ɗin nake so ba wai abin hannunsa ba. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A halin yanzu ɗan kuɗin mashin ɗin ma ya daina bani, don haka zuwan da nake yi gidansa ba kamar da ba, ko da yake yanzu kam har a ofis ɗin Uncle Iliya sheƙe ayarmu muke yi. Cikin irin wannan yanayi dai har muka yi jarabawa muka tafi hutun zango na biyu, wato second term. A wannan lokaci kuwa tuni baban Amira ya gama zamowa ɗan gida a gidanmu. Wannan kenan. Nakan ji su Jamila na magana a kai, amma ban taɓa ma'i da hankalina na fahimci komai a cikinsa ba. Islamiyya kuwa dama ba wani zuwa nake yi ba balle na ce idan na je ɗin zan mai da hankali na je. Ba kuma mai da hankali nake a wajen koyar da mu da ake yi ba. Innata kuma ba ta taɓa sanar da ni cewa akwai wani matakin da 'ya mace kan kai wanda jini kan zo mata ba tare da wani dalili ko rauni ko rashin lafiya ba. Hana rantsuwa, Umma ta taɓa cewa na same ta za ta yi min bayani kan lamarin, amma sam ban sake bi ta kan lamarin ba. Wannan dalilin shi ne ya sa na firgita ƙwarai da afkuwar baƙon lamarin gare ni. Na shiga uku ni Lubabatu, tuni hawaye suka fara zarya a kan kumatuna. Ina cikin bayan gida, na ji muryar Umma tana faɗa min sun tafi, za su je ganin lefen wani ɗan abokin baba ne. Ban iya amsa musu ba har suka fice daga gidan. Kuka na shiga rerawa a bayan gidan kafin na yanke shawarar zuwa gidan su Jamila don sanar da ita abin da ke faruwa. Na san ba za ta rasa mafita ba. Tunanina ya tsaya cak kan yadda za a yi na fita tunda gidan babu kowa sai ni kaɗai. Idan suka dawo suka taras bana nan fa. Sannan ma ya zan yi da zanina da ya kace-kace da jini haka? Na jima a bayan gidan kafin na rarrafo na faɗa ɗakina ina ci gaba da kuka. Muryar ya Munir na ji yana doka sallama, nan da nan na ji hantar cikina ta kaɗa. Ya Munir ɗa ne ga yayan babanmu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, Baba Salihu. Kamar ya Abdul ɗinmu, shi ma ya Munir mugu ne da na ƙin ƙarawa. Ta wani wajen ma zan iya cewa gara ya Abdul. Ina cikin wannan tunanin na ga an ɗaga labule. Ke kina ji ana sallama don iskanci shine kika yi wa mutane shiru? Har kyarma jikina ya shiga yi, na ce don Allah ka yi haƙuri ya Munir. Wallahi ban ji ba ne. Ina su Umma? Sun je unguwa, na bashi amsa. Abdul fa? Ban san ina ya je ba. Oke, tashi ki sako min abinci, ya faɗa lokacin da ya sake labulen ɗakin. Da ƙyar na yunƙura na miƙe na ɗauki wani zanin na ɗaura, ina addu'ar Allah ya sa kada ya gane yanayin da nake ciki. Yana zaune akan kujera 'yar tsuguno a tsakar gidan, na zo na dira kwanukan abincin a gaban shi. Na juya zan shige ɗaki, ya daka min tsawa. Ke wace irin mahaukaciya ce za ki kawo mutum abinci ba ruwa? Yi haƙuri, na ce a taƙaice, sannan na juya zuwa ɗakin innata na ɗebo masa ruwan. Na juya zan tafi, muryarsa ta daki dodon kunne na. Me wannan a zaninki haka? Dam, na ji ƙirjina ya buga. Wace amsa zan bashi ni Lubabatu? In ina na shiga yi don ban san takamaiman me zan ce ba. Tsawa ya daka min, wai ba Lubabatu nake tambaya ba ne? Nan da nan idona ya kawo ruwa, shikenan ni kan yau sai ta Allah. Cikin muryar kuka na ce wallahi tallahi ya Munir, ni ma ban sani ba, haka kawai na gani. Jira nake yi dama inna ta dawo na faɗa mata, in ya so sai mu je asibiti. Karo na farko da na ga ya Munir ya yi murmushi a rayuwata. Kusan kullum fuskarsa a ɗaure take tamau, babu alamar fara'a, tamkar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Sunkuyar da kanshi ya yi sannan ya ɗago, har yanzu fuskar shi ɗauke da murmushi. Ki kwantar da hankalinki, ba ciwo ba ne ya kawo hakan ko kuma wata larura. A'a, duk wata 'ya mace mai cikakkiyar lafiya da ta kai munzalinki, wannan abin yana zuwar mata.
Wata kafin ta ƙarasa shekarunki, wata kuma bayan ta zarce shekarunki ma. Cikin lokaci ƙanƙani, ya Munir ya yi min bayani da ya gamsar da ni. Bayan ya yi min alƙawarin zai kawo min wani littafi da zai taimaka min kan sabuwar duniyar da na shiga. Sannan kuma a ƙarshe ya gargaɗe ni da cewa kada na kuskura na faɗa wa kowa halin da nake ciki in ban da innata. Sannan kuma na riƙa yin wanka akai-akai don kada mutane su ji wari a tattare da ni su gane. Shawarwari dai ya yi ta bani masu amfani wanda na ji ya yi min na ɗauka, wadda bai min ba kuwa tuni nake jefar da shi. Fita ya yi, mintoci kaɗan sai gashi ya dawo da auduga wadda zan riƙa amfani da ita. Kallonta 'yar jaridar ta yi cike da mamaki. Wani irin auduga kuma Hajiya Luba? Auduga ta mata dai da kika sani wadda ake amfani da ita lokacin al'ada. Hajiya, dama shekaru 20 baya da suka wuce akwai shi? Murmushi ta yi, akwai shi sosai ma, sai dai mutane ɗaɗɗaya ke amfani da shi a dalilin yarda da suka yi cewa audugar na ɗauke da wani abu a cikinsa wanda ka iya cutar da mace muddin ta yi amfani da shi. Wasu ko rashin kuɗi ke hana su siye. Bayani sosai ya yi min kan yadda zan yi amfani da audugar, sannan ya sake yi min tuni kan abubuwan da ya faɗa min a baya. Ni dai in ban da mamaki ba abin da nake. Wai yau ya Munir ne yake ya sake da ni haka? Wallahi gani nake kamar ba shi ba. Lamarin dai kamar dai a mafarki. Washe gari na kwashi ƙafafu sai gidan su Jamila, amma kash ban same ta ba, wai ta yi tafiya, ta je hutu wajen dangin babanta. Lallai ma Jamila, wato shine ko sallama babu? Haka na kamo hanyar dawowa gida cike da takaicin rashin samunta. Islamiyyar da na yi niyyar zuwa ma na fasa. A hanya na haɗu da baban Amira ya shawo kwana a kan Vesparsa, wato mashin ɗinsa. Yana gani na ya shiga washe baki, ni kuwa na yi tamau na ɗaura fuska. A gabana ya tsaya. Ka ga 'yan matan Haidar ba, ina zuwa? Gida, na bashi amsa a taƙaice. Gashi kuwa ina son mu yi wata magana. Ko za mu ɗan matsa daga gefe, nan ɗin ya yi kan hanya. Ban yi masa musu ba, na matsa zuwa inda ya ce ɗin. Maman Amira na raka tasha za ta tafi gida, an yi musu rasuwa. Ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin kafe Vespan shi. Ban ce da shi ƙala ba, ya ci gaba da maganarsa. Gashi shi ma mutumin naki ya yi nisa, kuma na san zai daɗe kafin ya dawo. Na ce ba, to me zai hana na ci gaba da ɗebe miki kewa har zuwa lokacin da shi mutumin naki zai dawo daga hutun? Ban fahimci me kake nufi ba baban Amira. Murmushi ya yi gami da gyara tsayuwarsa ya ce, haba Luba, da harshen Hausa fa na yi maganar nan, amma ki ce baki gane ba? Ba wani abu nake nufi ba, illa ni da ke mu ɗinke mu riƙa hutawa tunda Haidar ɗin naki baya nan. Ni ma kuma matata bata nan. Kin gani da ke dukkaninmu muna buƙatar wanda zai riƙa ɗebe mana kewa. Kuma ko da Haidar ya dawo, za mu iya ci gaba da alaƙar mu a ɓoye, babu wata matsala. To ya kika gani? Ya ƙarashe maganar tasa yana kanne mini ido. Da na fahimci me yake nufi, nan da nan na ji raina ya ɓaci. Haba baban Amira, me ka ɗauke ni ne? An faɗa maka cewa ni 'yar iska ce da zaka min wannan maganar? Shi ma ɗaura fuskar yayi. Ka ji zancen banza zancen wofi. To sai ki nuna min wane ne ɗan iska tsakanin ni da ke. Me sunan abin da kuke yi da shi Haidar ɗin? Ke bara ki ji, wallahi kin ji na rantse ya zame miki dole ki amince. Idan kuma ba haka ba, lallai sirrin alaƙar ku da Haidar na gab da buɗuwa. Haka dai baban Amira ya riƙa tsoratar da ni game da yi min barazana kala-kala, inda a ƙarshe dai dole na amince, ba don raina ya so ba, sai dai gudun tashin hankalin da zan fuskanta a lokacin da sirrin alaƙata da Uncle ya fito fili. Ashe ashe ban san gara a ce jama'ar gidanmu su san sirrin da ke tsakanina da Uncle akan amincewa baban Amira da na yi ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Akwai wani gida wanda ke da ɗan nisa da unguwarmu, nan nake zuwa wajen baban Amira. Idan mun gama abin da za mu yi sai na wuce Islamiyya. Wani lokacin kuma kafin na shiga makarantar nake zuwa wajen shi. Gidanmu kuwa bai fasa shiga ba. Yakan shiga su sha hirarsu da su baba kamar dai yadda yake a tun da can. Duk ƙwaƙƙwafan mutum kuwa bai isa ya ce akwai wani abu a tsakaninmu ba, domin kuwa yadda nake yi mishi a da idan ya zo gidanmu, a yanzu ma ba fasawa haka nake yi.
Da yamma ina zaune bayan na dawo daga Islamiyya, ko kuma in ce daga gantalina. Na ji muryar ya Munir yana doka sallama. Amsa mishi na yi cikin faɗuwar gaba wanda ban san dalilin afkuwar shi ba. Wata ƙatuwar Ghana must go na gan shi da ita da kuma wata 'yar ƙaramar leda. A zuciyata na ce mugun ko ina za a da wannan kaya niƙi-niƙi oho. Muryar Inna ce ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na lula. Ɗauki ledan mana ki bi shi da shi. Bayan na kai ledan na dawo, na ce inna tafi. Inna lafiya na ga ya Munir da kaya haka? Wani kallo ta watso min ta ce uban me ya hana ki tambayar shi? Tashi ki bani waje dalla tun kafin na bubbuge ki. O, ko yaushe inna za ta sauko daga wannan mummunan fushi da ta yi da ni sai Allah. Ɗakin Umma na nufa na tambaye ta, shine take faɗa min wai ya Iro, wato yayan shi ne ya kawo wasu abokan shi har biyu ya sauke su a ɗakin shi ya Munir ɗin. Shine shi kuma ya Munir ya ga ba zai iya zama da su ba, ya tattaro ya dawo nan har zuwa lokacin da za su tafi. Tabɗijan, abin da na faɗi kenan, na tashi na bar ɗakin raina a ɓace. Mugu ya haɗu da mugu sai a haɗu a yi ta tafka mugunta. Washe gari ya Abdul ya yi tafiya zuwa Kano inda ya je yin wani interview na neman aiki. Tun da ya Munir ya dawo, na kasance bani da sukuni a gidan, dama kuma na san haka za ta kasance. Duk wani aiki nasa ni ce mai yi, daidai da sharan ɗaki baya iya yi sai na yi mishi. Kuma a rana sai ya sa ni shara sau huɗu sau biyar tsabar mugunta. Innata tana gani amma ko kaɗan bata taɓa tankawa ba, hasali ma ni sai na ga kamar abin daɗi yake yi mata. Babu abin da ke ƙona mini rai irin wanke bayan gidansu da yake sa ni safe da yamma, kuma a hakan ma idan na yi sai ya sa na sake wai bai fita ba. Ni dai na san sanda aka zo aka yi ginin bayan gidan, amma ban taɓa sanya ƙafafuna ciki ba sai zuwan ya Munir, shugaban mugaye na duk duniya. Wani abin mamaki kuma shine tunda ya Munir ya zo gidanmu, baban Amira ya ɗauke ƙafafun shi. Ni kuwa ban binciki dalili ba, amma wani sashe na zuciyata yana faɗa min cewa rashin zuwan nashi yana da alaƙa da ya Munir. Wannan kenan. Ranar wata Asabar da daddare, an fara kiraye-kirayen sallar isha'i. Inna ta miƙo min kwanon tuwo ta ce min in kai ma baban Amira. Ashe kwana biyu da baya shigo wannan ba shi da lafiya ne. Ko wajen aiki baya zuwa sai ɗazu ya turo almajirin shi yake faɗa masu inna. Mhm, mhm, kawai na ce sannan na ɗauki kwanon na yi hanyar fita. A daidai ƙofar zauren, wato soron gidan namu, na ci karo da ya Munir yana shigowa. Ke ina za ki je da daren nan? Maimakon na bashi amsa sai na tsaya ina tunani. Ko yaushe wannan masifaffen ya dawo oho. Dama ba kwana zai yi a bal ɗin ba. Ɗazu, katse min tunani ya yi sanadiyyar wani irin tsawa da ya daka min. Ba da ke nake magana ba ne Liba? Uhum, uhum, Inna ce ta aike ni na kai wa baban Amira abinci, ba shi da lafiya, kuma maman Amira ta yi tafi. Wani dogon tsaki ya ja, ban tambaye ki wani dogon surutu ba. Je ki kai kawai, kuma wallahi kika kuskura kika daɗe, ni da ke ne a gidan nan. Ke, miƙo min kwanon kawai, ni zan kai mishi da kaina ko ma yaya ne, koma ciki kawai. Kowane tunani ya yi oho, har na miƙo kwanon sai kuma ya janye hannunsa ya ƙi karɓa. Je ki kawai, amma kada ki manta da gargaɗin da na yi miki. Ina nan ina jiran ki a ƙofar gida. Idan kika daɗe, sai kin yaba ma aya zaƙinta. Kin ji kuma kin fahimce ni ina. Girgiza mishi kai na yi alamar e. Sannan na yi gaba cikin sauri. Dan dama Allah Allah nake mu gama maganar na tafi. Tsabar tsoron ya Abdul da ya Munir da nake yi ya sa bani ƙaunar a ce ko da magana ce ta haɗa ni da su, ta haɗa ni da ɗaya daga cikinsu, sai in har hakan ya zama min dole. Wannan kenan. A'a baban Amira ka bari idan mun haɗu a inda muka saba haɗuwa ma yi koma menene. Kaga yanzu haka ya Munir na tsaye a ƙofar gida yana jira na. Idan har ban fita da wuri ba za a samu matsala. Ke da Allah manta da shi, ya faɗa lokacin da ya riƙo hannuna. Na yi raurau da idanu na ce ni dai ka rufa mini asiri don Allah ka ƙyale ni na tafi. Ba zan iya ba Liba, don kuwa ina tsananin buƙatar ki. Wai ko kin manta da sharaɗina ne? Ba fa wani ayyukan lokaci, ba fa wani ɗaukan lokaci za mu yi ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji Lubabatu na. Babu yadda ban yi ba kan baban Amira ya ƙyale ni, har ƙoƙarin ficewa na yi amma ya fisgo ni ya wurgo ni cikin ɗakin.
Dole haka na sallama mishi kaina tare da taraddadi game da fargaban cewa a kowane lokaci ya Munir na iya shigowa duk da kasantuwar ƙofan gidan a rufe. Mun yi nisa cikin aikata masha'armu muka ji ana buga ƙofa. A tsorace na shiga ture shi, kaga abin da nake faɗa maka ko? Ni kam ka ɗaga ni baban Amira. Na saka kuka, na shiga uku, ya Munir kashe ni zai yi. Duk abin nan da nake yi, baban Amira bai ma san ina yi ba, don kuwa ko kula ni bai yi ba. Gaba ɗaya hankalinsa ya tafi wajen ganin ya cimma burinsa. Kuka nake yi sosai sakamakon ƙarar bugun ƙofar da na ji ya ƙaru. Kacaniyar ture shi nake yi da gaskiya, amma na kasa. Wani ihu muka ji an kurma, wa idanuwanmu za su gani in banda maman Amira? To jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kar ku manta, ku yi subscribing One Arewa TV, ku danna ƙararrawa, ku yi sharing, sannan ku yi liking. Na gode.
Alhaji, ya naga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai fike ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
Da zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa zaki Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?